Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Sunana Muhammad daga Bauchi.
Na'am, Malam Muhammad daga Bauchi. Bismillah, akwai tambaya?
Akwai tambaya ko kuma ta'aliki.
Na'am.
Akwai tambaya, sannan akwai ta'aliki.
To tambaya, yi tambaya.
Na'am. A hadisin da ka kawo, sannan ka fassara kai.
Wanne ɗaya?
Na Zulkuwaisara da ka kawo yanzu.
Na'am, Zulkhuwaisira, na'am.
Na'am, da ka kawo, sannan sai ka kawo kalman Wahabiyawa a ciki. To shi ne nake so kaman karin bayani cewa hadisin ta zo da maganar Wahabiyawa ne ko kuma Khawarij.
Hadisin ta ba da sifa ne, duk wanda ya ɗauki a khawarij, an kace kawai ai sifa ce ta bayar, kuma hatta khawarij ɗin ma hadisin ai bai zo da kalman khawarij a ciki ba, amma sifa duk wanda ya ɗauki wannan sifan ya hau kansa.
Eh, na'am.
Sifan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, sifa na kamanni da sifa na aiki, wanda duk ya sifanta da shi, ko ni ko kai, to hadisin ya hau kansa. Kamar yadda zaka ji ana cewa misali Alqur'ani zai ce maka inna Allaha ma'as sabirin, misali Allah yana tare da masu haƙuri. To masu haƙurin nan, ni ko kai in mun yi haƙuri, Allah yana tare da mu. Daga na sifantu da sifan haƙuri, Allah yana tare da ni. Kai ma in ka sifanta da sifan haƙuri, Allah yana tare da kai. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala zaka ji ya ce inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah baya son mai takama mai yawan alfahari. To zaka ga duk mai takama mai yawan alfahari, ba a ce wane ko wane ba, duk wanda ya sifantu da wannan sifar kawai Allah baya son sa. To haka wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, sai sa zaka ji ina ta maimaitawa a duba shin sifan nan na yan ɗariƙa ne ko na Wahabiyawa ne ko na yan Shi'a ne. Ka fahimce ni ko, Malam Muhammad?
Na'am, tambaya na biyu.
Na'am.
Shine ɗangala wando sunna ne ko kuma? Sannan taliki na da na dan bayar shine.
Ai da ka bari, da ka bari, da ka bari.
To amsa mun, amsa mun, na'am, amsa.
Yawwa, shi dangala wando, dangala wando ya danganta da wani irin dangalewa kai, musamman shi kalman wando ma. Wando ta ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba sa wando a rayuwarsa ba.
Na'am.
Ka gane?
Eh, sosai sosai sosai.
To idan an yi kiyasi da wancan izarin da ake yin magana, shi dangala tufafi abu ɗaya kawai ake so a cikin tufafinka, kar ka ja tufafi don girman kai. Amma mutum in ya sake tufafinsa ko bai ja don girman kai ba, babu komai. Kamar yadda ya tabbata cikin Bukhari din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa Sayyidina Abubakar, ya Sayyidina Abubakar yana cewa manzo Allah izari izari yastarhi ahyanan, tufafi na ya Rasulullahi wani lokaci yana jan ƙasa. Manzo Allah ya ce wa Sayyidina Abubakar lasta mimman yajruhu khuyala, baka daga cikin wanda yake jan tufafi dan girman kai. To kuma hadisin dama shi kansa Bukhari wajen ma batun daga tufafi sai yayi maka babi, ya ce maka babu man jarra thawbahu khuyala, babu man jarra thawbahu min ghairi khuyala, babun wanda ya ja tufafinsa dan girman kai da babun wanda ya ja tufafinsa ba dan girman kai ba. Idan ka ja tufafi a ƙasa dan girman kai, to wannan ka saba wa Allah, inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. In kuma ba dan girman kai ba ne ka sake tufafinka, babu komai. Kamar yadda Sayyidina Abubakar ya sake, kuma akwai riwayoyin da suka zo manzon Allah shi ma ya ma ja tufafin sallallahu alaihi wasallam, ya ja mayafinsa. Akwai riwayoyi, akwai hadisi akan haka.
Na'am, kenan wannan amsa yana bayuwa ka cewa mutum ko ya ja tufafinsa a ƙasa, in ne ba girman kai ba wani abu ba ne.
Kwarai, ga kamar yadda Sayyidina Abubakar ya ja nashi, manzon Allah ya ce masa lasta min.
Amma Sayyidina Abubakar cewa haka kawai ne nashin ya ja ƙasa ko kuma akwai wani?
Shine ba dan girman kai ya ja ba, shine yayi ga abin da Annabi ya faɗa mai lasta min mai yajruhu kuyala, baka daga cikin wanda ya ja tufafin dan girman kai. Ashe me ake korewa? Girman kai. Sai sa na ce ma Bukhari yayi babi biyu, yace babun wanda ya ja tufafi dan girman kai da babun wanda ya ja tufafi ba dan girman kai ba.
Eh, na'am, abin da nake nufi shine A ba wani bayani akan hadisin na cewa ga yanayin siffan shi Sayyidina Abubakar da yanayin jikin shi yake bayuwa da tufafinsa yake jawuwa ƙasa ko kuma.
Na'am. To hadisi eh mana akwai mana, amma ai hadisin ba wai ya zo ya nuna maka cewa wai ga sifansa sun yi ja ba. Muhallin shahid da manzo Allah ka ji, kaga kai yanzu kana faɗin cewa akwai kila sifarsa ce ta bayu sai ya ja tufafin. To da manzon Allah zai allala Da sai ya ce wa Sayyidina Abubakar, abin da ya sa sifanka kaza ne, kai kana da larura kaza, sai ya sa ka ja tufafi dan girman kai. Amma Annabi bai gaya mai haka ba, sai ya ce mai a'a, ka ja tufafin ne ba dan girman kai ba. Ka gane ko, Malam Muhammad?
Na'am, barakallah.
Jazak.